Dukkan hasa'is ɗin da aka lissafa da bi Muhammadin sallallahu fi a alal qimma shine sama. Risalarsa shamila, ta tattare komai na rayuwa, ba abin da ta rage. Sannan muwassaqa, akwai tausiki a cikinta, babu inda son zuciya shiga cikinta, ko ba a bar ɗan adam ya saka son zuciyarsa a ciki ba, kowa ya shi. Amma sauran an shiga an yi harrifuna kalima an mawadi'ihi. Sannan shari'arsa sahala, tana da sauƙi, sannan kuma ta zama wato muɗabbaka, ana iya aiwatar da ita a ko'ina. In kana gida za ka yi, in tafiya ta kama ka za ka yi, kana da lafiya za ka yi, baka da lafiya za ka yi. Duk an ba da irin wayannan lokacin wanda sauran al'ummar ba su da wannan, ko risalar babu wannan. Sannan risala ce da ta shafi shari'a, ta shafi kauni ga baki ɗaya kuma, domin ƙur'ani sai zo ya gaya maka baka sani ba anna samawatul arda kana tarata kan fafa ta kanahuma, sai a fito maka da hukunce hukunce na sama da tarihin alam. To ƙur'ani ya ƙunshi tarihi na ɗan adam wanda yake na gaskiya tun daga kafin a halicci annabi Adamu alaihi inni ja'ilun fil ardi khalifa, aka zo aka shimfiɗa wayannan. Sannan ya ƙunshi abin da yake ma Kano ma ya kunu har zuwa tashin alkiyama, ya yi bayani har zuwa ranar za a rufe ƙofar wuta da ƙofar aljanna, duk ba abin da bai faɗa ba. To wannan daga cikin abin da Allah yi wa annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma al'ummar tasa ya fifita ta akan sauran al'ummai, domin girman uban ɗakin mutum nasa ne. Bi akramin rusuli kunna akramal umami, saboda mafi girman annabawa manzanni muka zo mu ne mafi girman al'ummai. Kaga mutanen Annabi Musa alaihi salam sun yi yaƙi, Shamu'un sai da ya wata 1000 yana fafata da kafirai, bai ba su wasu bashi ba. Da aka zo a gaya sabon annabi alaihi salam sai suka je takaici, sai Allah sarki mu ashe ba komai muke ba, idan mun fita yaƙi wata ɗaya wata biyu mun dawo gida, amma ga wani can ya samu wata 1000. To saboda darajar al'ummar sai Ubangiji ya kalle shi ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, sai ce lailatul qadri khairun min alf shahr. Saka ba da dare ɗaya ko wata dubun da yi, kaga girman al'ummar ne. Sannan kuma wannan lailatul qadrin sai yake nuna mana wato ya dahu mabsuɗata ne yunfiqu kaifa yasha. Saboda in ka zo daren lailatul qadr na ina, dare lokacin da ake dare a Makka, a nan Najeriya ba dare ba ne. Lokacin da ake dare a Najeriya, a Amerika ba dare ba ne. Saboda ka imtidad aka saka, ba lokaci ɗaya ba ne. Da in Saudi Arabia ana dare, an musu wannan khairun min alfi sharin tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta madalal fajri. In ya taho Misra haka za a yi, in ya taho Najeriya haka za a yi, duk sai ya gama ala. Ka gani? Sannan kaga tafadili ne ake wa al'ummar umrun ada'un kuni, Allah ya tattara shi shekara 84 da wajen wata 6 aka sa shi a dare ɗaya tak. Sannan aka ba da watan Ramadan ɗin shi kansa, in ya zo za a rufe ƙofofin wuta, za a buɗe ƙofofin aljanna, za a yi wa shaiɗanu maruruwa da hukumce su. Sannan kullum garin Allah ya waye sai Allah ya yanta mutane, gobe kuma sai ya ninka abin da ya yanta, jibi ya ninka har zuwa daren idi. Sannan ranar idi an haɗa filin idi, Ubangiji ya tambayi mala'iku cewa idan mai aiki ya ba da aiki, ɗan aikin ya gama, me ya kamata a yi? Sai a biya shi, sai na kafa ku shaida don ne musu gafara. Kaga fifiko ne da Allah ya wannan al'ummar. Sannan sauran al'ummai in za su yi sallah sai inda aka ƙayyade aka ce a nan ake sallah. Mu ko tamu annabi alaihi ce ju'ila liyal ardu masjidan wa dahura, duk ƙasa an samun ita gurin sallah ce kuma dahura za ka yi buge ta kai taimama. Sannan sauran al'ummai Ba sa karɓar ganima, duk abin da suka yi suka tara sai su ajiye, wuta ta zo ta cinye. Mu kwata mu al'umma sai aka ce a raba, kowa a bashi rabansa. Kaga fifiko ne. Sannan sallah guda biyar da aka ba mu, babu al'ummar da aka ba ita. Aka ɗora mana yin alola filla filla, wanke guri kaza, wanke guri kaza, wanke guri kaza, duka in ba dama kuma aka ce kai taimama. Sannan aka ɗora sallar. Kuma sallar tamu guda biyar sai ga duk ibadun wa'yansu annaba ne alaihi salatu wasalam aka cure aka ba mu. In ka dubi sallar azahar, ai ta Annabi Dawud ce alaihi salam. Wa lokacin da wa'annan mutane biyu makaraya suka shiga istawsawar mihraba, da zai ji tsoro suka ce la ta kauka samani, kar ka tsoro, makaraya ne, ɗaya wannan dan uwana ne yana da awaki guda 99, ni ina da ɗaya. Sai ya ce in ba shi ɗayar tasa ta zama 100, ni in zama ƙwamɓar. Sai ce laƙar zalamaka fi su'adi na ajatika ila ne aji. To a mazauninsa na babba sai ya san yayi hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina, bai ji ta bakin ɗayan ba. To wannan ta sa sai ya nemi gafara, kharra raki'an wa anaba. Allah ce fa gafarna lahu zalik. To daidai zawali ne sai aka bar wannan al'umma wannan raka'a hudun da muke maimaita ta har ila mulki qiyamati. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam yi mafarki ya yanka ɗansa, ya ce inni ara fil manami anni azbahuka, ba inni ra'aytu fil manami wa anni azbahuka. Ya riga ya mafarkin ya farka, amma litaswiril hali ya ce ina ganin ina yanka ka, fanzur ma za tara. Sai ce ya fita ifa almatumar, ya abin duk da aka ce maka kai. Sai ya tafi, mala'iku suna ta kururuwa, Ubangiji wannan dattijan ɗansa raba ne. Sai da aka tsufa aka da gaske ke yanka shi zai. Mahaifiyar ta yadda, shi ma mai ran ya yadda. Allah ce falan ma aslama wa tallahu lil jami, kwantar da shi ya dora. To sai aka fanshe shi, fa dai nahu bi zafin aji. Sai ya farka duba kai sai ga rago aka kayan yanka. Wannan daidai lokacin da inuwar mutum ta zama ninki biyu aka yi haka. Sai Ibrahim alayhi salam ya sallah raka'a huɗu, ita aka bar mana muke la'asar duk kullum. Sannan Annabi Yusuf alaihi salam an neme shi an rasa, mahaifinsa ya ta kuka, ina a ina zai same shi, ya za a yi. A mazaunin sannan annabi bai ɗeba ƙauna ba, ina tura 'yan uwan aje ai har aka samo shi. Shi ma lokacin da izo aka kawo masa wannan rigar, kuma aka taho suka zo Misra, suka zo kharru lahu sujada, suka gaishe shi ɗin nan, rafa abuwahi alal arshi, ya ɗora suka yi wannan gaisuwar godiyar Allah da annabi Yaqubu i alaihi daidai faɗuwar rana sallah raka'a uku yayi. To sai aka bar mana ita ke mishi mai ta sallar magarba. To sai Annabi Yunus alaihi salamu shi ma lokacin da yawa mutanensa alƙawarin azaba ya fita, azaba ta taho sai suka saduda suka bi Allah suna neman sa, sai azaba ta yayi kamar hadiri. To da ya ga haka bai san me ya faru ba sai ya fita. Yana yin wannan ya shiga jirgi nan da nan ya fara tambal tambal zai nutse, sai aka yi ƙuri'a sai ta fada kansa cewa shine suka ɗauke suka jefa shi cikin kifi. Shi ma yana jin haka sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai kifi ya kama zazzaɓi, sai ruwa ya dinga ansa duk abin da yake ruwan iya wannan kalma yake faɗa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai maza kifin ya je bakin gaba yi amansa, sai ije yayi. Allah ce laula annahu kana minal musabbihina lalabisa fi badnihi ila yawmi ba'su. Zaka fito da shi, fa nabazanahu bil ara'i husaqi ya gadin ko kuma duman rafi sai zo rufe shi ya sanyi. To bayan ruɗa kuyange ya ɓata, sai ya sallah raka a huɗu, godiya ga Allah da ya tserar da shi daga wannan, ita ce sallar isha. To sai kuma Annabi Adamu alaihi salam da Allah ya sauko da shi daga aljanna, lokacin da ya sauko doron ƙasa daidai huɗu alfijir ya sallah raka'a biyu. To da sai aka tattara ta Aka ɗora wannan al'ummar kullum muke maimaitawa. To kaga aba ce mai darajar gaske, kuma ba a ba da ita ba sai da mahalicin kowa mahalicin komai mai iko subhanahu wata'ala ya gayyaci wanda ya fi kowa a gurinsa ta fuskar yadda da kusaci da kuma soyayya, ya kuma bawa wanda yake muɗa'in san ma'amin zai kuwata inda zal arshi makin, shi da Jibrilu shaka ba shi goron gayyata, ya gayyaci Annabi alaihi da aka je wannan sallar biyar aka bashi alayhi salatu wassalam. Wannan al'ummar ita ce darajarta, sannan akan ta kiyama za ta tashi ita wannan al'ummar. Sannan an ba da wa'yan ranaku guda biyar, ai guda 10 a shekara, su ne layalin ashir. Annabi alaihi ce babu wa'yansu lokatai wanda ibada ta falada da cikin fiye da wa'yannan kwanaki 10 na Zulhijja. Sannan a cikinsu akwai rana ɗaya tak, ita kuma ayyamul alam kaf ita ce tafi kowace rana, ita ce yawmu Arafa, ita ce yaumi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ranarsa ce. Duk wanda ya je filin Arfa shi ya raka. Saboda haka yanzu wanda za a yi ɗin nan sai wani in Allah ya buɗa za a ga mamaki, saboda dukkanin annabawa alaihi salatu da manzanni da mutane da halittu kaf sukan zo su taya shi wannan. Ya sana ko lokacin da ya tafi aikin hajji ai sai na Abubakar ya dinga gana abu mamaki, ba wai sai ga waiwaya ce yaya, sai annabi wani na gani, ce na ga Yunus ya to yana tasbihi, na ga Annabi Musa alaihi ya ɗaura a baya ya hau raƙumi har ma da akalar tasa zarbar dabino ce aka tufka ta, yana kajin suna tafiya saboda zuwa za a yi ranarsa ce. Babu wata rana a duniya da Allah yake rahama yake ruwa da bakin ƙwarya na rahama kamar ta. Ba ranar da Iblis yake zazzaɓi i ƙazuwa i dinga burgima yana kururuwa kamar ita wannan ranar. To wannan ya nuna mana fifikon wannan al'ummar da Allah ya kuma saboda annabi ne alaihi salam, wana cikin faddanna ba'dahum ala ba'd da Allah yi wa wannan al'ummar. Sannan babu wanda isan yanda ake fitar ake karɓar rai sai wannan al'ummar. Ita aka gaya wa ga yanda ake yi. Annabi alaihi salamu ya ce idan za a ɗauki ran mutum kafin lokacin mala'ikan ɗaukar rai zai tsaya daga kamar kilomita 3, sai a turo mala'ika. Idan mutumin kirki ne za a je aljanna ɗauko mayani, akwai ƙanshi na annabi alaihi salam na nan ɗinsa na sallah da yake yi. Ka san ƙanshin annabi alaihi salam in yana sallah daban yake, ƙanshin ɓangarensa na dama daban yake, na ɓangarensa na daban yake. In zai fita unguwa duba mara lafiya ƙanshinsa daban, in zai tafi janaza ƙanshinsa daban, in zai tafi kawai wato zumunci ƙanshinsa daban, in zai tafi umra ƙanshinsa daban, in zai tafi haji ƙanshinsa daban, in zai tafi jihadi ƙanshinsa daban, in aka fara jihadin ƙanshinsa daban. To na sallar shi mala'iku suke zuwa su ɗauka. To lokacin da za a fidda ran mumini, wannan mayanin da yake ɗauke da ƙanshin annabi alaihi na sallah shi yake shaƙa masa, sai samu sauƙi sai a zarara. Wanda yake ba mutumin kirki ba kuma za a tafi wuta a je Allah ya kiyama, a tafi a ɗauko saƙi a wuta yana ɗoyi yana hamami, shi za a zo a sa masa ko a dinga dukansa a cire ransa shi kuma. Amin, Allah ya kiyaye mu. To an sami wannan. Sannan an faɗa mana da abin da ake yi a cikin kabari. Ya faɗa da an saka mutum a kabari za a tambaye shi mata qulu fi hazar rajul. Annabi alaihi za a nuna mutum ce me kake faɗa akan wannan babban mutum. Mumini zai faɗi cewa na shaida annabi ne, na shaida manzo ne, shikenan magana ta ƙare. Munafiki kuwa sai shiga kama kame suka daddoke shi, Allah ya kiyaye mu. Sannan tashin alƙiyamar ita ma an mana bayanin duk yanda za ta kasance. Kiyama za ta tashi, za a busa ƙaho, za a fito, za a yi kaza, za a yi tara mutane daban-daban, za su zo yau mai faku fi suri fata a tuna afwajan, za a zo jama'a jama'a, kowace da irin nau'inta, ba sai an tambayi wa'annan suwaye ba. Na kirki za su fito daban, na wanda suke na kawai su ma za su taho daban. To da haka da haka da haka da haka har zuwa kuma Ai hisabi. Sannan taron aljannan gabaki ɗaya, wannan al'umma ta Annabi alaihi salam ita ce sulusani. Dukkanin al'ummar duniya kaf tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa Annabi Isa alaihi salam kashi ɗaya ne, ta mai ita ce ninki biyu. To shine fifikon da Allah yi yayi wa wannan, yayi wa wannan. Sai Shehu ya ce bi takasisihi bi ma laysa fi ghairihi, da keɓance shi da abin da waninsa ba shi da shi. Sun mafassalar tafdila bi qawlihi, sannan sai kuma yayi dalla dalla da fifikon da faɗar, sai ce minhum, daga cikin su, man kallama Allahu, wanda Allah ya yi magana da shi, bila wasiɗatin, babu wasiɗa, ka Musa wa Muhammadin alaihi assalam, kama Annabi Musa alaihi salam, wanda duk wanda aka ce kallamu dama zai ɗauka Annabi Musa ne alaihi salam. Shi wuce har da Annabi alaihi salam, shi ma kallamahu Allahu bila wasiɗa, yayi magana da shi ba wasiɗa. Wannan daraja ce. To shi da kansa kuma alaihi salam da ya taɓa ganin takarda da rubutu ta Injila a hannun ɗaya daga sabon Annabi alaihi salam, sai ce alam atikum biha bayda anaqiya, ban zo muku da shari'a ba faratas tsarkakakkiya, lailu haka na hariha, daranta kamar rana ce, ba su da duhu ko kaka. Sai ce laukana Musa hayyan lamatta sa'ahu illa tibai, ko Musa yake da rai ba wani da karɓe shi gurin Allah, in dai ina na sai ya bi. Haka ya ce alaihi salatu wassalam. Ya ce warafa abadahum, sai ya ɗaga darajar shashinsu, sai ce Muhammadan sallallahu darajat, darajoji daban-daban, bi darajatin ala gairihi, da darajoji a bisa wato burbushin waninsa, ka umumin da'awati, kamar gamewar kira, shi kiransa da mutum da aljanne, daga kuma ran da aka aiko shi har tashin alƙiyama, shi tasa kenan. Kaga shumul na da'awar tasa. Sannan kuma ta shiga ta rarratsa rayuwa ta kowa da kowa, risalarsa ta shiga komai tun daga da'awa ila tauhidi, a kiran mutane zuwa tauhidi, wanda da ba su da shi su zo su shiga, sai wanda suke cikin tauhidin kuma, saboda mutum wuta kara ne, yana buƙatar izawa, sai adda'awatu an dariqil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkari, ita ma tana cikin risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma al-ibadatu wa zikru, ibada da zikiri, shi kuma yanda za ka yi kaza, yanda za ka aiwatar da ibada daki daki. Kamar misali yanzu layya da za ta zo, kaga ibada ce, sai an gaya maka da wace irin dabba za ka yanka, ya sufofinta yake, sannan a wace rana da wani lokaci za ka yi ta zama ibadar, in ka gama ya za ka yi da naman, ya ake yi, kaga ibada ce. Misali kenan. To kaga risalarsa ta zo da wannan, ta gaya maka yadda za ka yi ibada. Sannan sai zikiri, yadda za ka ambaci Allah. Shi kuma yanayin nasa saƙon ya game duniya, ta dawo kamar sama da ƙasa da sama ba su da bambanci, domin sama mala'iku tasbih suke bayan kewa, to ƙasa ma an maida ita haka. Za ku yadda da ni idan muka kalli mutanen duniya, misali an ce musulmi sun kai biliyan da rabi, kaga biliyan da dubu ɗari da miliyan 500 ko? To a ce kowa in yi sallah, in yi idar, zai ce astaghfirullah, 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 sana Allahumma anta salamu minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikrami. To istighfari uku uku ɗin nan so biliyan da rabi nawa akai? Allahumma anta salamu minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram nawa akai? Sannan kowa zai yi subhanallahi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya cika kuma da kailala. To za a yi haka so biyar, ka kowanne yana da 500 biyar, so biliyan da rabi nawa ne? Kaga an yi da yawa. Sannan an ce in za ka zauna akwai zikirin da za ka yi, in za ka tashi akwai zikirin da za ka yi, in za ka ɗaura tufafi akwai zikirin da za ka yi, in za ka tuba tufafi akwai zikirin da za ka yi, in za ka fita daga gida akwai zikirin da za ka yi, in za ka hau abin hawa akwai zikirin da za ka yi, in za ka sauka akwai zikirin da za ka yi, in za ka dawo gida akwai zikiri, in za ka shiga gida akwai zikiri, in za ka shiga kasuwa, in alfijir ya keto akwai zikiri.
In rana ta faɗi akwai zikiri, in hadiri ya taso akwai zikiri, in aka fara ruwa akwai zikiri. To akwai lokacin da zikiri zai yanke a ƙasa. Lokacin da wani yake shiga gida, lokacin wani yake fita, lokacin da wani yake hawa abin hawa, lokacin wani yake sauka. Babu wata gaba da ɗan adam ba wani abu yake ba. Saboda haka kuma ba a ce ba abin da ya tsaya kuma na mutane a dakatar da su saboda zikirin. Komai na rayuwa an saƙa shi yana tafiya, kuma zikirin ya shiga an zama kamar mala'iku. To shine da'awa, wato al'ibadatu wa zikir kenan, yana cikin da'awatuhu alayhi salatu wassalam. Sannan daga ciki akwai at-ta'allum wa ta'lim, ka koyi ka koyar, ka koya ka koyar. Saboda haka babu ranar da ilimi zai tsaya. Duk abin da ka zo za ka shiga sai ka sani, shine afdalul ilmi ilmul hali. Komai za ka shiga sai ka san shi sannan ka shiga. Ilimi ba zai tsaya ba. Sannan abin da ka koya sai ka isar, balligo anni walau ayata, ko aya da ka sani sai ka mayar a maimakon sa alayhi salam. Sai kuma al-mu'amalatu wal ishra, mu'amala ta tsakanin mai mulki da talaka, tsakanin ubangida da yaransa. Ishra kuma tsakanin mace da mai gidanta, tsakanin ɗa da mahaifinsa, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin maƙoci da maƙoci. Komai an saƙa shi ga yanda za a yi. Abin da yanda za ka siya an koya maka, yanda za ka sayar an koya maka, yanda za ka ba da aro an koya maka, yanda za ka karɓi aro an koya maka, yanda za ka ba da rance an koya maka, yanda za ka ranta an koya maka. Babu wani abu da ba a saka shi a ciki ba. To shine umumud da'awa. Sannan wa khatamun nubuwati bihi, aka kuma cike annabta da shi daga kansa ba za a sake samun wani annabi ba. Sai ce ana wasa'atu ka hataini, ni da kiyama kamar haka muke. Wannan dan yatsan da wannan ba wai dogon da gajeren ba, a'a haɗewar da suka yi shi yake nufi ishara. Ana wasa'atu ka hataini, tsakaninsa da kiyama ba wani annabi da zai shiga tsakani, daga lokacinsa kuma kiyama za ta tashi alayhi salatu wassalam. Sannan Ubangiji ya ce wata fadilu ummatihi, da kuma fifita al'ummarsa akan al'ummomi. San wal mu'jizatul mutakasira, da kuma mu'jizozi masu yawa masu yawa. Daga cikin wanda ta ba duniya mamaki ita ce wanda aka yi masa ƙalubalen da ba taɓa yi wani ba. Aka ce kira wata ya sauka, kuma ya rabe ai abin da ake so, kuma ya kira shi ya sauka, ya rabe yanda yake so ce kuma ya koma ya koma. Wannan mu'jiza ce. Bayan ya yi masa wannan kuma Ubangiji ya masa wannan fifikon kawai sai aka ji Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Wannan annabi duk abin da ne masa to ga wata falala. Yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah yawa annabi alfarma. To dai in ka tattara abin da yi masa guda uku su ne suka jawo. Na ɗaya, ya yarda da shi, ba wanda ya yarda da shi kamar sa. Na biyu, ya kusanta shi gare shi kusancin da ba wanda yake da wannan kusancin. Na uku, ya ƙaunace shi ƙaunar da ba wanda ya ƙaunata kamar sa. Shi kansa alaihi yana ƙaunar kansa da kansa, ba wai dan kansa ɗin ba, ya taya Allah yin abin da yake so alayhi salatu wassalam. Akbaruha alqur'anu, mafi girman mu'jizar ita ce qur'ani. Da annahu almu'jizatul baqiya, shine mu'jiza wacce take wanzajjiya ila mul qiyamati, ba za ta tsaya ba. Qur'ani shine wannan, yana da mu'jiza ce ta fuskoki wajen zubin wato kalmominsa. Yasa magana ko ta zama waƙa nazami ko ta zama nasari zubi, amma ƙur'ani ba nazamu ba ne ba kuma nasar ba ne. Wani usulubi ne sunansa ƙur'ani kura, yanda yake tafiya a zubi, yanda ake ƙera kalma a saka ta kamar dutsen wuya, an jera shi daki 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 daki, yanda zai zo ya kalli abu yanzu sai ga maka gobe kaza za a yi. Kawai haka zai yanke ce tabbar ya da abi lahabin wa tab, ya ce ma a gana anhu maluhu wa ma kasab, sai ce sai sula naran za ta lahabi. Yana dare in ya zo ya musulunta za a karɓa ma, sai ce ba zai musulunta ba, wuta za shi. Kuma hakan ake. Yahudu Sai ce fataman nawul mauta in kuntum sadiqin. Sai ce me la tamannawnahu abada, ba za su yi ba har abada, ko har yau ba a yi ba, kuma ganin gaba ba za a yi ba. Sai ce alif lam mim gulibatir rum fi adnal ard wa hum min ba'da galabihim sayaglibun. Sai ce bi bid isnin, kawai za su rama a lokaci faɗar ce bid isnin, kuma aka yi. Sannan gashi nan abubuwa ne iri-iri a cikinsa. Sannan babu wani abu a duniya da yake da muƙiya masu yaƙarsa wanda suke ɗauke da makamai tare da training irin muƙiyan ƙur'ani. Amma har yau wasali bai taɓa samun inda za su gyaran ƙur'ani ba, ba taɓa samu. In wani ya kasassaɓa ya zo ya ce zai yi kaza, sai a kaɗe shi. Wurin da wani ya zo ya ce wai ƙur'ani ya ce ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, to yana da ƙalubale akan wannan. Ai ba ƙur'ani ba lirajulin zai ce ba, sai dai ya faɗi cewa lil insan, mutum, amma ba namiji ba, lirajulin. Da haka aka sa da ƙur'ani ya cire wannan an sa wannan, shine daman ba wani mutum da aka taɓa samu da zuciya biyu. Sai ba shi an sa ya ce ai daidai ƙur'ani ya faɗa. Ka taɓa ganin namiji yana da ciki ya juna biyu? Amma don mai juna biyu lokacin da ɗanta yake cikinta yana da zuciya, kuma da tata yake aiki da tasa da tata, so da haka a lokacin biyu ce sai ta haihu tukun. Inda zai faɗi wancan sai a kama ƙur'ani, ma sai ce namiji, ba za ka iya kama shi. To haka yake duk abin da izo ya faɗa wata kalma, duk cewa yadda za ka yi ka samu gyara ba. To mu'jiza ce khalida. Kuma aka ce a zo da kwatankwacinsa, ashir suwarin mislihi muftarayat, ayoyi 10 kwatankwacin alƙur'ani a ƙirƙiro su, suka kasa. Sai ce to fatu bi suratin min mislihi, a zo da aya ɗaya tak, kamar ina ina kalkausar, ita ce mafi gajarta, sura ɗaya a zo da ita. Sannan wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku nemo shaidu da kanku su zo su zama alƙali na raba gardama da ƙur'ani da wannan abin da aka zo da shi su zo da shi. To ba za su iya ba. To da suka gaza sai ya ce la'in istama'at al-insu wal jinnu ala ay ya'tu misla hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhuhum li ba'din zahira. Idan mutum da suka haɗu zo da kwatakwacin sa ba za su iya. Kowa ya ba da gudunmawa, ya ɗauko wata gwaninta ƙwaya ɗaya da ta ƙura gwaninta sai ya sako wannan ya sako, wa zo da daidai da alƙur'ani ba. To aka gaza wannan, da ƙur'anin ya ga sun gaza sai ce to duk inda aka same su uku zuwa utilu ta gatila. Ƙarshen tsokanar mutum kenan, a fusata shi, a kama su, a bautar da su, a kashe su. To wanda aka yi masa haka ai za a samu dama zai karya wannan littafin, amma bai karye ba. Kuma gashi wanda ya sauka a zamanin su sun fi kowa kin wulakantuwa, sun fi. Ka duba ka je inda an tarata dan Shaddad yake cewa hakkim siyufaka fi riqabil uzali, ka kauda takobinka daga wanda yake uzal mara makami. Kana da makami ka samu mara makami, ai rago ne kai. Duk mutumin da yake da makami itin kare mara makami ba mutum ba ne, bai isa komai ba. Ai namiji shine tunkari mai makami irinsa. Haka ya ce hakim siyufaka fi riqabil uzali wa idza nazalta bi dari zullin farhali. In ka shiga gidan wulakanci tashi ka fita maza. Farhali. Idza nazalta bi dari zullin farhali, in ka shiga ka tashi. Sai ce la tasqini ka asal hayati bi zillati, kar ka shayar da ni gidauniyar rayuwa da wulakanci. Bal fasqini bil izzi ka asal hanzali, in akwai mutunci da kima ba ni gidauniyar guna a nan nage ta ka bani isha. Ka asal hanzali. Sai ce bal fasqini bil izzi ka asal hanzali, ko ka asal hayati bi zillatin ka jahannami wa jahannamin bil izzi adibu manzili.
A ce gidauniyar rayuwa an akwai wulakanci kamar jahannama take. Ya ce kai jahannama ba don wulakanci ba, gurin zama ne mai daɗi, su wulakancin kaɗai suke gudu. To duk da wannan ya wulaƙanta ce su zo da kwatankwaci suka ci a kama su. Haka aka haƙura, haka zubinsa yake, komai nasa kuma lissafi za ka yi ta gani a cikinsa. In ka ga ya faɗi kalma, in ka bi ta za ka ga wani irin zubi, sai ga wani dalili ne ya faɗe ta. Yanzu in ka dubi alaihati ba zai kuskure ba. Kuma yanzu ƙaf da shi ta fara ƙafun tana ta tafiya da wannan. Amma duk inda ƙur'ani zai faɗi mutanen na Lut alaihi sai ce wa qaumu Lut, amma a ita sai ce wa ikhwanu Lut, sai canja. Yana faɗar qaumu Lut ƙafi ɗaya zai ƙaru, zubin zai kare, amma sai cire. Haka shi alƙur'ani yake, shine mu'jiza khalida baqiya ila mulkiya, ba zai tarba. Za ka yi ta ganin abu sai ce ma ya kuna min najwa salasatin, ya ce illa huwa rabi'u. Shi ma zubi ne, najwa salasatin illa huwa rabi'u, wala khamsatin illa huwa sadisun, wala adna min zalika wala aksar illa huwa ma'ahum. Farko da ya ce ma ya kuna min najwa salasatin, ai kaucewa i daga salut. Da akwai wanda suke yin Trinity salute, cewa Allah da Maryam da Annabi Isa. Shine laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, salisu salasa. To in ya ce ma yakunu min najwa isnaini illa huwa salisuhum, to ya tabbatar da wancan, ya cire shi. Yace ma yakunu min najwa salasati, ba min najwa isnaini ba. In ya ce illa huwa salisu, sai ce kaga shine salut ta tabbata. Yace min najwa salasati illa huwa rabi'uhum, ya zama shine na huɗu, wala khamsatin illa huwa sadisun. To haka zaka yi ta kallon littafin, wani irin abu ne da shi. Ka gani, ya ayyuhan nabiyyu rasulu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Wannan kalmar munira zaɓaɓɓiyar kalma ce da ƙur'ani ya ce wa sirajan mudi'a, duk a zamanin da ƙur'ani suka ce sun watsar da shi. Da mudi'a ya faɗa sai ce shi ƙirƙira, saboda diya haske ne dunkulalle mai zaman kansa. Abin da yake da haske na kansa shine diya, kamar rana. Abin nan ita rana an sa mata diya, amma wal qamaru nuran, shi wata nur ne aka sa ita ko diya. Shi diya'u shine haske daga cikin abu, a dunkulansa a jauharinta hasken ike. To rana haka take, diya'un mutamarkazun fiha. Amma shi wata ba shi da hasken, dosana ike yi, kamar irin carbin nan ne da ake tsara shi misbahun nuri. In ka ɗauko shi farin nan ka kunna cocilan ka saka, in ka kashe a cikin duhu sai ka gan shi. To wata haka yake, shi dosanowa yake. To sauka shi kamaran munira, Qur'ani ya ambace shi kamaran munira. To saboda haka wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira, sun san annabi karɓowa yake, shine munira. Amma da ce mu zai da sai kirkira, amma yana cewa munira kowa sai haƙura. To haka lissafi, haka nazamin littafin yake. Shi yasa ya faɗa cewa annabi mu'jizatul baqiya. To shi Allah ya daraja shi akan sauran annaba, kuma ba wanda ya canja shi. An samar masa da dogarai iri-iri, dogarai iri-iri, hafizai sun haddace shi, rubutunsa da ɗigonsa, laftararsa da zarnihinsa da koyarsa da koransa, duk kowane an san da ake isa. An fitar da shi, an fitar da haraji nasa duk sun iya, an fitar da kantugu shi ma an iya. Kaga wannan kenan. Sannan nuhat, malaman nahawu su kuma nasu aikin, malaman sarfu nasu aikin, malaman balaga abin da ya shafi bayani da badi'i da ma'ani su kuma sun yi nasu. Haka ake ta yi kowa a cikin ƙur'ani. Sannan lugawiyun, lugar kaɗai ake ɗaura ɗamara, mutum ya haura ƙumi ya tafiya kwana 60 70 ya je a bashi kalma ɗaya ta larabci da ita saboda tana tattare da alƙur'ani.
Shine littafin da in ya faɗi kalma sai a bazama a yi ta hidima. Akwai mutumin da ya rubuta encyclopedia akan doki, saboda Qur'ani ya ce wa'iddu lahum masadatun min quwwati wa min ribadil khayli. Tun da ya ce khayl sai ya ci bazama, ya dinga yi, ya dinga yi, sai da ya tantance dangogin dawakin duniya gaba ɗaya. Akwai fasila iri kaza gaba ɗayansu. Sannan kowane doki ya ware ɗabi'arsa, sannan ya ware abincinsa, ya ware rashin lafiyar doki, ya faɗi yadda ake magani, ya faɗi intaj abin da za ka yi doki ya ta haihuwa. Ya ce ba don ko da Ƙur'ani ya faɗi wannan lafazin da aka zame Ƙur'ani aiki. To haka aka dinga yi, sai wannan izo ya aiki kamar Fairoz Abadi ya rubuta alƙamus, Kamusul Muhit, madda 70,000 ce a cikin, sai da wasar ce ta gaba ɗaya saboda Ƙur'ani hidima. Zabidi shi kuma izo ya istidrakin kalma 30,000, ya rubuta nasa Tajil Arus mai kalma 100,000. Haka suka dinga wannan hidimomin, haka suka dinga yi, wannan izo i rubuta wannan, wannan izo i rubuta wannan, wannan izo i rubuta wannan, saboda Ƙur'ani. Sannan hatta a sha'aru waƙoƙi sai ka je an karanta su a tsabin wa'allaka da sauransu, hadda cewa ake karanta ake, saboda za ka koyi, za ka san lugar Larabci. In baka iya ba, akwai da za su zo kamar da yake cewa Haris ibn Hilliza, azanan nabi baini ha asma'u, ya ce rubba sawin ya mallamin husawa. Ka kalmar sawin ya mallamin husawa, sai ka san lugar za ka san me wannan. Allah ce ma kunta sawiyan fi ahli Madiyana. In baka sani ba za ka san me ake nema ba, da ka san wannan kana gani ba sai ka nema abu ba. To haka ake aka ce Qur'ani wannan hidimar. Sannan mutane suka bazama, suka zo suke ta yi. Shi kansa kamus ɗin aka yi aka gama, ya rubuce rubucensa, sai ga su mutanen Afirka su Shawala ibn Fodi, su kuma sun zo sun biyo baya, suka dinga bi dake dake, suka samu guraren da ya samu mutuntaka. Shi ma ya zo ya ce zai rubuta Alhisun Rasin, yana cewa la yuda'u alimun fi baɗil wal haqqu maqbulun walau min jahili, fanzur li zatil qawli la min qa'il wal haqqu maqbulun walau min jahili. Ce to a nan ne ya samu ya wanda ce bar inda hu bayanu qawli lam arid isha'atul mafakiri ala adibin sayyidil akabiri, bal innahu bayanu qawli sha'iri kam taraka al-awwalu aylil akhiri wa la yuda'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun walau min jahili. Shine ya zo ya rubuta wannan, ya gyare gyare, ya fitar da duk yanda ya kamata a ce an yi. Wannan ya gama, wannan ya zo ya fito da nasa, wannan ya gama, wannan ya fito da nasa, duk dai saboda wannan littafin Alkur'ani. Sannan wannan littafin Alkur'ani shine littafin da ya riƙe Larabci. Duk sa'annin Larabci yau babu su. Duk harshen da ka sani a duniya wanda suka taso tare Larabci duk sun mutu kaf. Larabci shi kaɗai ne yanzu Larabcin da nake, idan Adawa suka taso za su fahimce ne, suka yi zan gane. In Samudu suka zo za su yi in gane, za su yi in gane, ni kuma zan yi su gane. Saboda guda ɗaya ne Ƙur'anin nan, shi ya tsare shi. Haka Allah ya yi masa aka yi wannan. Sannan a yanzu halin da ake ciki, mu nan ƙasashen baƙaƙe mu ne ba mu san arziki na bori ba, amma duk Turai kaf ɗinsu yanzu Europe, duk abin da ka sai na suna mai da shi da Turanci da Larabci duk gaba ɗaya.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa, yanzu in ka duba su wani soyinka ba su suke ihu ba a Najeriya za a larabtar da ita, dukkan masarahiyar da ya amai da ita Larabci. In kai za ka gansu dukkan 'yan Najeriya nan Ibo da sauransu duk an mai da littafansu da Larabci. Mu ne muke bacci. Saboda me? Saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kuskure, sai ta ce Larabci zai mutu nan gaba. Sai Birmingham University sai ta tashi ta yi bincike, research na gaskiya na ilimi. Sai ta ce harshen Turanci wannan ƙarni na 21 ba zai ƙare ba sai ya mutu. Faransa za ta mutu, Faransanci zai mutu. Harshen da ba ran da zai ƙare shine Larabci. Suka faɗi dalilansu na ilimi, suka ce saboda shi yana da wani irin abu da yake girgiza, sai sake raya duk abin da yake jikinsa, ya sake toho sabon ganye, shine ishtiqaq, Yake da shi da kuma ta'aribi. To tura da suka ga wannan binciken da gaske aka yi, sun tashi tsayin saboda kada su rushe duk abin da yake nasu, suna mai da shi da larabci, domin in harshen ya mutu to tarihinsu ba zai mutu ba. Mu ne muka tafi kawai ba su arziki na bori ba, muke tab hauka, ba ruwanmu da larabci, sai kashe shi ma ake ta yi, sai daƙile shi ake, abin da ya jawo duk an mai da shi option ma a makarantu. Amma su can sun ga bala'in ya taso. Nan ɗin in ba a yi ƙoƙari an gyara ba, lokacin da ya zo turancin muke takaman mutuwa zai, shikenan ba komai, kuma abin da muka tattara shikenan ya lalace. To wannan littafin shine ya jawo haka. Allah ya tsare harshen saboda shi har yanzu bai mutu ba, ko ba zai mutu ba. Kuma shine littafin da lokacin da zai sauka sai da aka rufe sammai kaf, kuma har yau a rufe suke. Da duk shaidanu suna iya dokin almajirai su saci ji a sama, istiraqus sam'i, su sauko su gaya wa bokaye. In suka gaya wa boka ƙarya ɗaya, shi kuma ya ƙara guda 99 a kai. Ai suka ba masa gaskiya ɗaya, shi kuma sai ya ƙara ƙarya 99 a kai, ana ta yaɗawa. Amma da ƙur'ani zai sauka sai aka rufe su kaf, ba abin da ya isa je nan, saboda ƙur'ani zai sauka sha kundum, duk abin da ake so wa buƙata ya ɗauko shi. To shi sa su aljanu suka dinga yawo, suka dinga yawo, aka rasa yadda za su yi, sai da Allah ya sa suka ji Annabi alaihi a Nakhala tsakanin Maka da Da'ifa ya sallah asuba ya karanta Qur'ani, sai suka ji. Ya ce: "Qul uhiya ilayya anna fastama'a nafarun min al-jinni wa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi." Sai suka faɗi labarin su, sun ce wa anna lamasna sama'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Sun je sama sadda an rufe ta da tight security, tsaro mai ƙarfin gaske, ga taurari nan kamar rocket, duk wanda ido shi sama za su buta ragargaza su kona su kakkarya su. Ya ce ina la da dare a sharrun urida bi man fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Sharri ake nufi da mutanen ƙasa da aka hana ji, ko ta shirya ce? Sai da Qur'anin yau suka ce to wannan shine. Wa isarfana ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi. To wannan shine Qur'ani, shine abin da Allah ya wa Annabi alaihi salam.